Bayan mummunar ambaliyar ruwa a Maiduguri, yawancin jama'ar da abin ya shafa suna zaune a sansanonin 'yan gudun hijira ko a gidajen 'yan uwa da abokan arziki, a yayin da waɗansu kuma har yanzu ba su san inda 'yan uwansu suke ba. Wannan na zuwa bayan jihar Borno ta shafe shekaru da dama tana fama da matsalar mayaƙan Boko Haram. Amma tsaya ma, shin yaya munin lamarin yake? Me ke faruwa a bayan fage a birnin wanda watakila ba mu gani akan shafukan sada zumunta ba? Fatima Muhammad Habib, wacce kuka fi sani da Voice of Borno, da ita aka yi aikin kai agaji a Maidugurin a lokacin da abin ya faru, kuma a yau za ta bayyana mana irin halin da ta bar birnin ciki da kuma yadda mummunan lamarin ya shafi kwakwalwarta. Kamar ko da yaushe, sunana Madina Ɗahiru Mai Shanu a cikin shirin Mahangar Zamani. Jama'a, barka da zuwa wani sabon kashi na shirin Mahangar Zamani. Wata rana a cikin watan Satumba muka waye gari da labarin cewa birnin Maiduguri ya malale sakamakon mummunar ambaliyar ruwa wadda hukumomi suka ce ta raba mutum kusan miliyan 2 da muhallansu. Ruwa ya shanye gidaje da asibitoci da motoci har ma da su mutanen, inda wasu ba su tsira da rayukansu ba. Wannan ambaliyar ita ce mafi muni da birnin ya fuskanta a cikin shekaru 30. A yau ina tare da ɗaya daga cikin waɗanda suka sa hannu a lokacin wato ayyukan kai agaji a birnin Maiduguri a lokacin da ambaliyar ruwa ta malale birnin. Sannu da zuwa, Fatima Muhammad Habib.
Na gode sosai.
Fatima, sai dai in ce miki sannu, saboda na ga irin aikin da kika yi da kuma yadda kika dinga shiga lunguna da sakuna kina wato taimakawa wajen zakulo waɗanda suka makale. Shin da farko ma za mu so mu ji me kika gani a birnin?
To, a gaskiya dai abin da na gani har yau ban samu kwanciyar hankali ba tun da na ga abubuwan nan. Don muna shiga cikin ruwan nan, a cikin ruwan nan muna ƙoƙarin mu fito, ga gawawwakai da suke nan a ƙasa. Ga wani gawan ma aka cire miki zaki tunanin ta yaya wannan har abin nan ya same shi. Ga masu ciki a cikin ruwan nan suna tafiya, wani tafiyan da zai kai ka 5 minutes drive ne tsakanin zuwa wurin, zaki ga mun yi 2 hours muna tafiya a cikin wurin. Sabon ruwan yana jan ka, kana jan ruwan nan. Yara ƙanana ƙanana, akwai matan da tana da ciki wata 9, I think so, I'm not sure. Sai mijinta kuma like babba ne, tsoho haka, bai da yaranta sosai, da yaran su biyu. Har abin ya mishi yawa da kawai ya ce a saukar da yarinya guda ɗaya domin kawai ruwan ya tafi da ita, su su iya surviving ɗin wucewa. Har team members ina ɗaya daga ciki ya ce a haka ba zai faru ba, sun ajiye kenan. Muka ɗauka yaran nan muka sa a wuya.
Wai ban fahimta ba, saboda su su iya wucewa suka ajiye 'yarsu?
To, ko matar tana da ciki, akwai yara a hannunsu, bayan da za a yi su wuce don ruwan yana jan su, ga kaya, sun ɗauka kaya, ga shi ya ɗauka keke. Haka matar nan tana kuka, haka suka ajiye yaran nan. A haka muka ɗauka yarinya guda ɗayan nan. To ban san, duk da ma mun yi ƙoƙarin mu ɗan yi rescue ɗan yarinyar, mun kai su gefe, amma ba mu ma san cewa ko yara at the end of the day ko yarinyar ta zo ta rasu ko bata rasu ba. Ga marasa lafiya da suke asibiti wanda suka gudu saboda ruwan shi ma ya riske su a cikin asibiti. Akwai mutanen da wa'yansu ma da su a ruwan ya riske su suna ƙoƙarin fitowa kuma baban ya rasu. So ana ta kiran mu akan cewa da Allah a zo a ɗauka gawa. Mun je ɗaukan gawan, yaron ma ya faɗi ya rasu, gashi gidan kuma ba zai yiwu a shiga ba. Kawai dai abubuwa da dama, ga mutane suna cikin bala'in yunwa, saboda ko da kin tafi da mota, ba fa motan abinci ba, kin je ne don ki taimaka musu, zaki ga cewa kina ƙoƙarin ki fito da su, wa'yansu su kawai a ba su abinci ma su ci. Pure water, ruwa pure water, wa'yansu suna faɗa, zaki ga mutane da wuƙa suna ƙoƙarin su Akan pure water.
Akan pure water.
Haka abin ya riga ya ɓace, gidajen mutane yana rushewa, abubuwa dai da dama da za Kanki ba zai faɗa miki akan cewa mutane haka suke cikin wahala a can garin Maiduguri ba. Abubuwa da dama gaskiya.
Gaskiya duk da dai mun ga abubuwa sosai a shafukan sada zumunta, amma kamar abin da kika faɗi yanzu ban tsammanin abin ya kai haka nan ba. Wai ki ce abin dai ba kyau.
Gaskiya. Gaskiya abun ba kyau. Da yake akwai ranar da muka ɗauka mota akan za a je a ɗauko mutane, don motoci biyu muke yawo da shi, na ɗaukan mutane da kuma na ba da abinci ma mutanen da ba ma iya shiga gidansu saboda gidan sun yi sama kuma ruwan ya yi sama ya kai chest level. So suna sama akan roof suke zaune, sai dai a wulla musu biredi ko kuma ruwa ma a wulla musu, wanda suka samu suka iya ɗaukawa, wanda kuma za su iya shiga su ɗauko domin akwai manyan tsofaffi a cikin gidan wanda suke kan roof, za a kai musu abincin a haka. To a lokacin nan da muka je, za ki ga mutane da dama sun fito daga anguwan domin suna so su ga a abinci ne aka kawo ko wani abu. Kafin ki ankara kawai aka yi attacking ɗinmu a anguwan da mutane da wuƙaƙensu. Wa'yansu suna faɗa da masu ciki domin su ƙwace abincin da ake ba su saboda yunwa ya yi yawa.
Saboda yunwa ya yi ma mutane yawa.
Wa'yansu kawai suna ganin ki za su fara kuka, sun ga cewa akwai hope ɗin cewa za ki taimaka musu, amma kuma kukan da suke yi kawai kukan baƙin ciki akan cewa a'a, in ma kin taimaka musu ina za ki kai su?
Allah sarki.
Mutane masu gidaje da dama sun tashi kawai su sun zama IDPs, ba su da inda za su tafi, ba su da inda za a kai su. Mu ma da muke zuwa muke ibon mutane muna kai su IDP camps, wa'yansu kuma muna kai su makarantu, har makarantun ya zo ya cika da dama saboda ba za ka ma iya ce ga mutanen da abin nan ya faru da su ba. Ko da ana cewa akan cewa over 2 million people abin nan ya riske su, amma kuma babu ma half of the city dai da nake miki magana sun yi experiencing abubuwan nan. Kuma har yau da nake miki maganan nan akwai wa'inda har yanzu wa'yansun su sun ɓata, akwai kuma wa'inda har yanzu ruwan nan yana nan babu yanda za a ciro su su fito.
Su fito. To yanzu kina cewa ruwan bai gama janyewa a Maiduguri ba kenan?
Gaskiya ruwan 80% ya janye, ruwan nan ya janye ba kaɗan ba, amma kuma janye wanda ya akwai lungunan da wa'yansu suna cikin lungunan nan har yanzu su ba a iya an samu an zo wurin su ba. So kiran da suke mana shine da Allah ku aiko mana abinci. So muna ƙoƙarin mu sa abinci a kwale-kwale domin ya dinga samun su, amma duk da haka ma, amma ina tunanin akan cewa idan da za su fito da za su fi samun agaji na gaggawa, amma su ma suna ganin kamar cewa in sun fito to ina za su je, ga gidansu ne.
Eh,
In sun fito ƙarshen shi a kai su IDP camps. Kuma wa'yansu da daman su ba sa son haka, tun ba manya ba da yake sun san cewa a za su ce a gwara ma in mutu a gidana. So da daman su ba sa eh gaskiya.
da aka yi su sansanonin 'yan gudun hijira.
Kuma yanzu da nake miki magana akwai mutane akan kwalta, akwai mutane da suke nan ba su da inda za su tafi. IDP camps ɗin ma ya cika, mega schools ɗin da muke kai mutane duk ya cika. So suna nan akan kwalta, sun riga sun ma kansu shelter, sun sassaka igiyoyi, sun ɗaɗɗore, sun sassaka kayuka domin su dinga samun inda za su kwanta su yi bacci. In ruwa ya zo haka yake riskan su wa'yansu a wajen, wa'yansu sai dai mu gansu sun i'iba suna sauri su tafi irin filling station dai inda za su samu su ma dai su ɗan samu roof a kansu domin ruwan kar ya ɓace musu kayansu da sauransu.
A waje? To Fatima, da yake yanzu kin bayyana wasu daga cikin matsalolin da mutanen nan suke fuskanta, wasu sun makale kamar yadda kika faɗi, wasu kuma yunwa. To ke a ganin ki waɗanne matsaloli ne manyan matsalolin da suka fi fuskanta waɗanda suke buƙatar agaji a kai?
A gaskiya yanzu abin da nake ganin suka fi fuskanta shine ya kamata a ba su abinci. Yunwa yana wurin nan sosai da sosai. To kowa ma yana ƙoƙarin ya ba da abinci. Na tabbata kun gani a social media mutane da dama suna ƙoƙarin a kai musu abinci, a kai musu agaji ta nan da ta kullum, amma kuma duk da haka zaki gani in kin je zaki gane cewa wa'yansu percentage ɗin ba sa samun abincin nan, wa'yansu kuma suna pretending akan cewa su fa victims ɗin flood ɗin nan ne, kuma meanwhile su wurin su ma ruwan nan bai je ba kwata-kwata.
Haka ne, na ji wannan labarin cewa wasu suna zuwa daga wajen gari waɗanda ba ma ainihin inda ambaliya ta shafa ba.
Haka.
To yaya ake ƙoƙarin tantance waɗanda ainihin abin ya riska ba
To a yanzu dai abin da most of mutanen da na sani da kuma mutane na suke yi shine da daddare ake zuwa. Kin ga dai idan dai ba wurin kwanan ki ba ne, dole zaki fita ki koma gidanki da daddare. So da daddare ake zuwa a kai musu agaji. Kin ga a wannan shine zaki samu mutanen da suke asalin masu neman agajin suna nan a wurin su. So ta haka dai ake yin ƙoƙari, kuma ana ƙoƙarin a nema data ɗin mutanen nan domin a samu targeted mutanen da abin nan ya same su, a same su a dinga ba su agajin nan. Yanzu kuma wanda suka koma gidajensu, gidaje ya rurrushe da sauransu, ana ƙoƙarin a koma anguwannin da shi ibtila'in nan ya faru domin a je a ga yanda za a yi a ɗauka data ɗinsu domin su ma su samu tallafin da ya kamace su.
Na san a farkon shirin nan kin faɗi cewa wannan lamarin ya shafe ki sosai ke ma. Yaya ya shafi mental health ɗinki?
To a gaskiya dai tun da abin nan ya faru har yau ban samu kwanciyar hankali ba. Yanda na faɗa miki, a farko dai na fara rashin lafiya da yake tun ya kai sati 2 muna aiki ba mu tsaya ba. Safe dare, in na fita ƙarfe 6 ba ma dawowa sai ƙarfe 11n dare. Kin ga dole a je a taimaka wa mutane. To a haka dai ya sa cewa bacci na ma, sleeping pattern ɗina duk ya canja. Ban iya bacci sosai. In na rufe ido ina ganin kaman ruwa yana jana, in na rufe ido ina ganin kaman ina ganin gawakin da muke ciccirewa. Don maganar da nake faɗa miki, mu muna daga cikin mutanen da muka fara zuwa domin mu cicciro mutanen da suke cikin wannan ruwan. To kin ga dai a yanayin da na muke bayani akan cewa mun shiga manyan motoci domin a ja, kuma motocin mu ma ruwan yana jan shi. Ko ke ne idan abin ne ya faru da ke ba za ki samu kwanciyar hankali ba. Su ma a yanzu da nake miki maganan su, aƙalla dai 90% of mutanen nan da abin nan ya riske su har yau ba su samu kwanciyar hankali ba. Akwai wanda za ki ga sun haihu a cikin yanayin nan prematurely, ba mai lokacin haihuwansu ba.
Kuma ya za a ba waɗannan yaran kulawa to?
To a yanzu dai maganar da nake faɗa miki, da yake dai mutane sun yi yawa wurin a asibiti, marasa lafiya da dama da sauransu, mun samu matsalan idan an kai mutane asibiti akan cewa suna neman agajin gaggawa, da yake ko ina a cike, asibitin ma ko ina a cike, su ma likitocin suna ƙoƙarin yin yanda za su taimaka wa mutanen nan, amma kuma ba zai yiwu ba saboda abin ya zo a yanda ba a tsammani. Sai muka yi tunanin cewa ina laifin a fara medical camps, yanda akwai likitoci wanda sun ƙwarance a irin ayyukan nan, akwai students da an riga an koya musu yanda za su yi abubuwan nan. To ina laifin kawai a ajiye su, a dinga supplying ɗinsu da magunguna, a dinga supplying ɗinsu da abubuwan da an san cewa zai dinga taimakawa mutanen nan. Akwai midwives ɗin da za su na karɓar haihuwa da sauransu. So a yanzu dai yanda muke yi dai muke ƙoƙarin magance lamarin rashin lafiya da sauransu kenan. Duk da ma na ga akwai other organizations da su ma suna ƙoƙari, ana ta aika medical mobile wannan ambulance da sauransu domin a dinga tallafawa marasa lafiya da dama.
ambulance,
Don ko da rashin lafiya, wa'yansu rashin lafiyan ma idan an je za ki ga it is very very serious, ana kai su asibiti wa'yansu su abinci suke nema, yunwa ne. Wallahi tallahi abin da ya gashi nan dai ba a magana.
To masu kallon mu, da fatan kuna jin daɗin wannan shirin namu na yau. Yanzu bari mu je birnin Maiduguri don jin hirar da muka yi da wasu kan halin da suka tsinci kansu bayan ambaliyar ruwa ta afkawa birnin.
Adama Mustapha, 30 ne shekara. Ina gida ne, ina zama ne. Sai na ga ruwa kawai ya fara yin bubub bubub kawai. Na ce to gashi abu yake sai yana zuwa. Yana zuwa kawai sai muka ce to mu gudu, mu gudu, sai mun gudu. Da mun gudu da mun tsallaka gada shikenan muka fita. Da mun fita kawai mun ga kuma a kasuwa. Wancan din bai haɗe mu ba, muka fita muka bar babanmu. Da mun bar babanmu mun riga mun tsallaka, ko ya fita ko bai fita ba ba mu sani ba. Mijina ne shi baya gani kwata-kwata, makaho ne. To ruwa muna sha alhamdulillah. Abincin ne in taɓa ci a nan ba. In ya wuce yan gwara nan su saya mana su fanke ko alale mu ci mu zauna mu sha ruwa a kai shi kenan. Mun je gurin abincin da kwanon mu kuma faɗa ake yi, to ni baran iya tsaye da wayan nan ba sai in zauna haka.
Alhaji Ibrahim Limanti, Kaduna 56, maza da mata, ina da yara 17, 14 gashi yanzu ma na zo da su. Samun ambaliyan abin daga magariba ne ya fara. Muka tashi muka samu empty buhu muka cika da Kasa muka daure gefe huɗu duka, kamar ƙarfe 10:30 na dare kuma ya kare inda muka toshe din, kawai ruwa ya fara zuwa. Sakin ruwa iyaka nan a cikin gidanmu, kayan mu ko sun ke da ba mu ɗauka ba, abin da na fita da shi haka.
Falmata Gwani, shekara 30, yara na bakwai. Motan gwamnati ne ya kawo mu daga hanya don ba inda za mu iya zuwa, kowa ya fita, shine aka zo aka ɗauke mu. Muna neman abinci ne a tallafa mana, kuma gidajenmu da ya rushe muna so a tallafa a gina mana.
To masu kallo, barka da dawowa. Gaskiya labaran mutanen nan sun bani tausayi ba kaɗan ba, don da na fara gani har hawaye sai da na yi. Kuma labarin da ya fi tsaya min a rai shine labarin Adama, wacce ta ce tun da aka yi ambaliyar ruwa ba ta ga mijinta ba, kuma mijinta makaho ne. Fatima, na san a lokacin da kike Maiduguri kin yi ta saka labaran mutane da dama kamar Adama da muka ga labarin ta yanzu da mijinta ya ɓace kuma makaho ne. Akwai wani bidiyo da na gani wanda ya tayar min da hankali ba kaɗan ba, ke kika sa shi a shafukan sada zumunta, na wani mutum da kuka ciro gawarsa a bayan wani ice. Ba mu labarin abin da ya faru a lokacin.
To a gaskiya dai mutumin nan mun saba zuwa muna wucewa ta hanyar muna wulla mashi biredi. Sai ranar muka zo za mu wuce, za a wulla, sai aka ce a tsaya akwai gawa. Akwai gawa, mu ba mu yi tunanin cewa wanda muka saba bawa tallafi ba ne shine, kuma shi mutumin nan ya iya ruwa. So ba za mu taɓa tunanin akan cewa abin nan zai same shi ba. Sai muka yi ƙoƙarin a fito a je a taimaka, a je a duba. Sai da aka je dubawa sai aka ce ai akwai rami, wato wai ya fito wanka ne. Da ya fito wai zai shiga ya yi wanka kuma ya ɗibo abincin da ake wulla mashi, shine ya shiga ramin har ya kasa fitowa. So a cikin ramin nan aka fito da shi. Da aka fito da shi kuma abin ma da zai baki mamaki shine duk jikin shi ya ɗaye.
Subhanallah.
Duk jikin shi a ɗaye yake.
Amma me yasa?
To shine mu ma har yanzu muna tunanin kamar wani abu ne ya cije shi har ya samu ɗayewan jikin nan. Don ko da kafin mu ga gawan shi, kamar a day before mu ga gawan shi, mun wulla mashi abinci. So it means cewa gawan nan bai daɗe ba. Ko da ya rasu zai iya kai kamar awa 15 haka.
Kuma a ce har jikin shi ya ɗaye?
Jikin shi gabaki ɗaya ya ɗaye. So that is to tell you akan cewa wani abu ne ya cije shi, amma kuma har yau ba mu san menene ya cije shi ba. Kuma da yake kin san mun ibo mutane da marasa lafiya da dama a cikin motar mu, ba zai yiwu mu ɗauke shi gawan shi ba. Sai muka ajiye shi a gefe. To shi yasa kika gani mun ajiye a gefe, sai muka kira ambulance akan su yi gaggawa domin su ɗauka gawan shi a kai shi kabari ko kuma a kai shi asibiti.
Kuma ba 'yan uwan shi, ba kowa.
Ba kowa, shi kaɗai ne a cikin gidan.
Subhanallah. To amma kin ma yi maganar makabarta, dama ina sai in tambaye ki. An ce makabarta, wato ruwan har makabarta ya malale ya shanye.
Tabbas.
To wani makabarta aka kai shi?
To kin san dai a lokacin da abin nan ya faru, da yake makabartan duk ko ina ya ciccika da sauransu. So mun yi ƙoƙarin akan cewa in mun cire gawakin nan, mu ma ba mu san inda za mu kai gawakan ba. So in mun cire gawakan mutanen da muke ciccirowa.
Wani gawawwaki?
So in mun cire shi, ajiyewa muke a gefe da kai da family member ɗinka akan cewa a ga shi fa, ga tunda dai mun fito da ku a cikin ruwan, mun cire ka, kai ma family ka, like mun cire su suma. So ba mu san inda za mu kai su ba, shine muke ajiye su a gefe. So at the end of the day mu ma ba mu san inda suke kaiwa suke birne gawakin ba.
Subhanallah.
Da yake ruwa ko ta ina ya cinye makabarta.
To makabartan an ce, na ji labarin cewa wasu har gawawwakin mutane sun taso sama.
Eh, gawake sun taso sama, kuma ramukan da aka birne mutane a ciki duk sun samu ya shishiga ciki.
Hakan ne?
Ruwan da ya zo ruwan ya ciccika ya ƙare, za ki ga akan cewa rami ko ta ina akwai ramuka a cikin makabartan. Amma yanzu da yake mutane sun taru a gari, an zo an kakkawo su ƙasa da sauransu, an yi ƙoƙarin a rurrufe gawakan da aka sassamu a waje, kuma an yi ƙoƙarin a gyaggyara makabarta domin further use na gaba.
To Fatima, a lokacin da kike birnin Maiduguri, me kika gani da ya fi tayar miki da hankali?
To a gaskiya dai abin da na gani da ya fi tada min hankali shine matar da muka ciro ta. Da muka ciro ta lafiya ƙalau, ashe mijinta dama tun kafin ma abin ya faru ya yi ƙoƙarin a ciro ta domin a komar da ita gidansu.
A ciro ta daga ina?
Daga anguwan, a komar da ita gidansu tun kafin ruwa ya yi yawa. Sai da aka komar da ita gida, sai bayan kwana 2 da abin sai ta ce bata yi magana akan cewa za ta je gidanta ba. Amma ta faɗa wa iyayen, sai ta yi sauri ta koma gida domin ta cicciro kayukanta da suke cikin gida. To da ta tafi sai aka kira mu akan cewa ga gawanta an samu. So gawan nan da aka samu, sai bayan kwana 2 da mutuwanta aka ga gawan. Ashe matar tana da farfadiya. So a cikin ruwan ne, har yau mu ba mu san me ya faru a cikin ruwan ba. Ta yi ƙoƙarin ta fito ne ko kuma ruwan ne ya jawo ta, ba a sani ba. Amma ita ma an same ta a wani irin yanayi da ko ni da na gawan matan nan da na gani shine har yau ya hana ni bacci. Ko yanda na yi in yi bacci, in na rufe ido ina ganin matan nan, because lafiya ƙalau muka barta.
Sannu. To na san kin bani labarin cewa mutane suna wawasan abinci, kuma a shafukan sada zumunta na ga har waɗanda ba ma aikin NGO suke yi ba sun tafi Maiduguri don a haɗa hannu da su a dafa abinci, tukane da dama za ki ga mutane suna girki suna kaiwa. Amma sai ka ji labarin cewa kamar abincin nan baya kai wurin mutane. Sannan ko gwamnati na san ta bayar da tallafin truck truck, trailer trailer, wato na shinkafa wanda aka kai. To abincin baya kai wurin mutane ne ko kuma baya isa?
To abincin ba wanda baya ƙoƙarin domin ya yi abincin nan. Babu wanda bai yi ƙoƙarin domin ya kai ma mutane tallafin abincin nan. Amma abincin gani nake kamar sabon yawansu ne, ba yanda ba a yi domin ya ishe su, amma bai isan su. Kuma har yau maganar da nake faɗa miki, har yau ana kan tantance victims ɗin gaskiya da na ƙarya. Saboda dole ne idan an zo ana ba da abinci aka zo aka ganka a wurin, za a ce kai ma abin ya same ka. So irin wa'annan matsalolin da ake fuskanta shine ma babban abin da yake sa abinci baya isan mutanen nan.
To Fatima, kin je birnin Maiduguri kuma kina ɗaya daga cikin waɗanda suka fi sanin menene mutane suke buƙata. A cikin makon da ya gabata gwamnati ta fara raba tallafi zuwa ga waɗanda ambaliyar ruwa ta shafa, waɗanda suka hada da barguna da kayan abinci da su mosquito net da dai sauransu, aka raba musu har da kuɗi ma, kuma wasu an yi musu alkawarin gyara musu gidaje. To kina ganin gwamnati na sosa wa mutanen nan inda ke musu ƙaiƙai kuwa?
To a yanzu dai da yake an yi kwamiti ne na flood committee, kuma wanda yake superheading ɗin flood committee ɗin ina da masaniyan cewa duk yanda zai yi zai yi domin ya ga mutanen nan sun samu agajin da suke buƙata. Kin san da yake na ce miki abin it is so overwhelming ma kowa da kowa, kuma har yanzu ana kan tantance na gaskiya da na ƙarya. So ana so mutanen nan su tafi gidajensu, wanda suke kuma inda ba su da inda za su tafi, ana ƙoƙarin a samu data ɗinsu. As long as an samu data ɗin nan, ganin cewa mutanen nan suna cikin matsala, kuma idan har ba a yi ƙoƙarin tallafa musu ba za a samu mummunan matsala a cikin garin. Na tabbata gwamnati za su yi ƙoƙarin domin ganin sun tallafa wa mutanen nan.
To amma ke a ganin ki me suka fi buƙata?
Ni dai a ganina ina ganin a fara ciyar da mutanen nan. A ciyar da mutanen nan kuma a yi gaggawan kawo musu tallafi wurin livelihood ɗinsu, don akwai mutane da dama da suke da business. Akwai masu business ɗin da ko baka ba su abinci ba, ka ba su abin da suka rasa na yin ayyukansu, za su riƙe kansu. Akwai mutanen da kuma suke buƙatan a gyara musu gidajensu. Saboda yanzu maganar da nake faɗa miki, yanda na ce miki har yanzu akwai mutane da suke kwana akan kwalta a Maiduguri. So a yi gaggawan gyara musu gidajensu, a yi gaggawan sama musu wurin da za su iya kwana, ko da IDP camps ɗin ne da yake nan available, a yi gaggawan a sa camps camps da dama yanda zai dai riƙe mutane, don har yanzu a IDP camps ɗin ba kowa ba ne yake da ɗakuna. So idan an yi gaggawan yin haka zai iya kawo musu, ko da ba a ba su ba zai yi ka biya asaran da suka yi ba. Komin yaya za a yi ba za a iya biyan su asaran da suka yi ba. Amma at least haka zai nuna musu akan cewa ana ƙoƙarin wurin gudanar da ayyuka yanda ya kamata.
Kin yi maganar IDP camps yanzu, na san a kwanan baya Na ga wata sanarwa da ke cewa gwamnati ta ce za ta rufe waɗannan sababbin camps ɗin da ta kafa ma waɗanda ambaliyar ruwa ta shafa sati 2 bayan abin ya faru. Kina da wannan labarin?
Eh, na ji labarin nima.
To yaya za a yi mutane har yanzu gidajensu ba a gama gyarawa ba, ya kike ganin wannan abin zai shafi mutane?
To gaskiya ina ga kamar zai shafi mutane da dama, amma ina tunanin hakan da gwamnati ta yi tana ƙoƙarin ne maybe ta tantance na gaskiyan da na ƙarya, duk da ma akwai Bakassi camp wanda shine babban camp ɗin da most of victims ɗin nan suke nan. So ina ga idan akwai victims ɗin da suke other IDP camps ɗin, su yi ƙoƙarin su koma Bakassi camp. A can ɗin idan an je za a iya ganewa akan cewa a ku ne dai victims ɗin nan. Tunda dai har na ce miki ana aiki har dare, ai ƙoƙarin idan har mutanen nan a samu dai a nema musu muhalli inda za su samu wurin kwana.
Amma kin ce wa'annan sansanonin 'yan gudun hijira ɗin kamar Bakasi. Bakasi na ɗaya daga cikin sansanonin 'yan gudun hijira waɗanda suka fi girma a jihar Borno, ko ba haka ba, da ta fi girma a jihar Borno. So ko a yanzu akwai rahotannin da ke cewa Bakasi ɗin ta cika. So yanzu waɗannan da aka kafa wa sabbin sansanoni, idan aka ce kowa ya tafi gida, waɗanda ba su da muhalli fa a ce su tafi Bakasi, Bakasi kuma ta cika. To me hakan zai iya haifarwa?
To sai sa ni nake tunanin a ganina idan za a bi ta shawara na, a dai bari a ƙara yin wurin da dai mutanen da ba su samu wuri a Bakasi ba za su ɗan je su zona kafin har gwamnati su samo yadda za a yi a gyara musu gidajensu, ko kuma a ba su abin da dai gida za su yi gyaran gidajensu da kansu.
To mun gode sosai Fatima, kuma Allah ya kawo miki sauƙi kema game da irin abubuwan da kika gani, Allah kuma ya kai wa 'yan Maiduguri ɗauki.
Na gode sosai.
To masu kallon mu, da haka muka zo ƙarshen shirin namu na yau, da fatan kun ji daɗin wannan shirin kuma kun gane irin halin da mutane suke ciki a birnin Maiduguri bayan ambaliyar ruwa. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin shirin Mahangar Zamani. Kamar ko da yaushe, sunana Madina Ɗahiru Mai Shanu a cikin shirin Mahangar Zamani.